Magana a gurguje saboda magariba ta karatu. Babban farin cikin mu a wannan rana shine yau mun shigo wannan ƙaramar hukuma mai tarihin albarka. Ƙaramar hukumar Tofa, kowa ya san irin mutuncin mutanen Tofa. Kowa ya san irin aƙida irin ta mutanen Tofa. Haka zalika ya san jajircewa matasa maza da mata na wannan ƙaramar hukuma. Saboda haka muna gode muku ƙwarai da wannan karamci da aka nuna mana, aka zo aka tarbe mu, kuma aka zo aka saurari jagorori 'yan takarkaru. A wannan rana mun zo wannan gari domin mu gaya muku irin manufofinmu, kuma alhamdulillahi kun ji bayanai daga shugabanni da yawa. Muna gaya muku musamman harkar ilimi da kiwon lafiya da harkar gona da tallafawa
Maza da mata, sama musu sana'o'i a wannan jiha tamu baki ɗaya in Allah ya yarda. Muna gaya muku kamar yadda aka yi
muku bayani, Allah ya yarda.
Ilimi a jihar Kano zai zama kyauta kamar yadda Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso. Babu ruɗawa, babu cutarwa,
babu ƙarya. Kamar yadda kuke gani a yanzu, an ce ilimi kyauta, amma har yanzu ba mu ga ilimi kyauta ba. An ce a ciyar da yara, har yanzu ba wanda ya san. A ce a ba su
Saboda haka gwamnatinmu in Allah ya
kawo za mu ba da
ilimi kyauta, za mu ci da 'ya'yanmu a makarantu, za mu ba su uniform, za mu inganta harkar ilimi baki ɗaya. Matasa wanda suka yi karatu suke so za su ƙaro karatu, in Allah ya yarda, yadda Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi, za mu tabbatar mun ɗebi 'ya'ya da jikoki da ƙannai
waɗanda suka cancanta su ƙaro karatu a duniya, za mu
waɗanda ya kamata
su karatu a Najeriya, za mu sama musu gurabe in Allah ya yarda.
Harkar lafiya, kuna jin bayanai da aka yi. Mata, muna yi muku albishir na musamman akan harkar lafiya, musamman mata masu juna biyu, za mu ba ku kayayyakin haihuwa kyauta
a asibitoci.
Za mu tabbatar mun ba ku magungunan da ya kamata su a ba ku. Za mu tabbatar mun shigo da wani tsari wanda za mu yi asibitin tafi da gidanka, dinga shiga lungu da saƙo yana duba masu marasa lafiya ko masu haihuwa.
wanda zai
Wannan irin asibiti za ku ga mota ce kamar irin wannan wacce take
da gado da na'urori
da magunguna, in Allah ya yarda, da zarar an ce mutum ba lafiya, ko dare ko rana
ko safe za a shiga a ɗauko marasa lafiya musamman.
A yau cikin muna tare da wato mutane a wannan jiha wanda suke mulki
amma ba sa tausayi a wannan
hukuma. Mun samu labari kuma ma mun gani da idonmu yadda ɗan uwanmu
wanda yake wakiltar ku a majalisar tarayya ya fita, sai da aka yi muku asibiti wanda za a kwantar da mutum 150 a wannan ƙaramar hukuma.
An sa na'urori, an yi komai. Abin da aka yi alkawari, gwamnatin jiha ta ɗauko
likitoci da masu jinyar mutane da anguwar zomomi ta zuba a wannan asibiti ya fara aiki. Amma waɗannan zaluman mutane sun ƙi su buɗe wannan asibiti.
Wanda ya wannan shi za a kira masoyin al'ummar. Wannan bawan Allah Jobe shi ya samo aka yi gadaje guda 50 a anguwar Rimi. Asibitin yana nan, waɗannan azzaluman mutane sun ƙi buɗe wannan asibiti. To shi ya zama da ɗan majalisar da wakilai, yaya kuke zaton ninkin ba ninkin na abubuwan da zai muku? Haka kuma sanatanmu da sauran waɗanda suke neman takarkaru, kowanne ki. Saboda haka muna tabbatar alkawari ga mata da matasanmu, za mu tabbatar wannan asibitoci guda biyu, da zarar Allah ya ba mu kujerar gwamnan jihar Kano, za mu kawo likitoci da masu jinya da Akwai abubuwa da yawa harkar noma ba za mu iya faɗa ba. Muna gaya muku cewa duk abin da za mu yi, musamman ma'aikatan gwamnati da waɗanda suke 'yan fansho, za mu yi ƙoƙari inganta hanyoyin biyan su kuɗaɗensu, kuma kamar to muna gaya musu da zarar Allah ya kai mu hana yanke nan kuɗaɗe da ake yi, kuma za mu tabbatar da ma'aikatan jiha da ma'aikatan ƙananan hukumomi da 'yan fansho duk wata su. Wanda wannan akwai manya-manyan makarantu wanda aka yi na wato koran matasa maza da 26 wannan jiha, domin a taimaki matasa su koyi sana'o'i, a taimaki mata su koyi sana'o'i. A yau waɗannan azzaluman mutane sun rufe su, za mu farfaɗo da su domin matasanmu su koyi sana'a su babban makaranta ko manya-manyan makarantu waɗanda aka yi domin inganta karatun addinin Musulunci da kuma inganta karatun kimiyya da fasaha. Duk wanda yake zo mun assasa har an gama da ake so a sa kayan aiki, a ɗebo ɗalibai a sa, sun rufe waɗannan makarantu, sun hana ku samun ilimin da ya kamata. Kowa yake so ya je ga wannan makarantu, ga ɗaya nan da za mu shigo har rufin ta ma ya ɗauke. Saboda haka muna Allah dai da wannan, kuma muna tabbatar muku za mu farfado da su. Akwai aikin titi na kilomita 5-5 tun da muka zo, wato kura take tashi, wanda mun ɗauko shi tun daga kan kwana, mun je wani guri mun sa fitilu. Muna so su ƙarasa wannan aiki, shekara 8 kenan. Da sun ƙarasa shi, da Tofa ta zama kamar cikin birnin jihar Kano, domin ga da haka mutane za su samu su wannan. Muna ga idan Allah ya yarda ƙoƙari mu kammala muku wannan. Banda ma wannan, akwai titi wanda ya taso daga Lambu ya taho ya biyo wannan ya shigo zuwa Tofa. Akwai garin Ta wajen banki ya shigo Tofa. Wannan ma mun samu labari ana 'yan an karɓa kuɗin wannan aiki, saboda haka sai sun fito da wannan kuɗin da aka karɓa ba a yi muku wannan aiki. Mu kuma za mu
tabbatar daga Lambu zuwa banki zuwa Yanoko zuwa cikin Tofa, in Allah ya yarda mun yi shi.
Da wannan muna so mu ƙara gaya wa mata albishir, auren zawara wannan
Za mu yi muku kayan ɗaki, za mu yi muku gara, za kuma mu biya
kuɗi na sadaki wanda
mazaje za su so su aure ku, mu za mu biya kuɗaɗen na sadaki.
Muku kayan ɗaki, mu muku gara insha. Muna gaya muku saboda ƙurewar lokaci, akwai abubuwa zalunci da ake muku akan kuɗaɗenku. Abubuwa ne mun yi bincike, mun yi ƙididdiga, mun ga cewa ƙaramar hukumar kuɗaɗe, zunzurutun kuɗaɗe daga gwamnatin tarayya, naira miliyan 12,939. Amma kuna ji, ɗan wannan ƙaramar hukuma
yana cewa a shekaru 8 da suka yi
ko firamare aji ɗaya ba su ƙara a wannan ƙaramar hukuma ba. Babu abin da suka yi
na taimaka muku ko a kiwon lafiya ko a ilimi
ko harkar gona da sauransu. Saboda haka muna tambaya, muna so ku dinga tambayar su, shin wannan zunzurutun kuɗi da suka samu, banda kuɗaɗen haraji, kuɗaɗen shiga da suke samu, banda kuɗaɗen tallafi
waɗanda ƙasashen duniya ke ba su, ina kuɗin 'yan ƙaramar hukumar Tofa?
Muna so ku gaya musu cewa duk abin da suke yi kun sani, kuma kun ji wannan zunzurutun kuɗi, kuma su zo su gaya muku in kuma ba haka ba, yi maganinsu. Ta yaya za ku yi magani? Shi ne ku fito ƙwanku da ƙwarƙwata ku
Jam'iyyar
NNPP ƙuri'a daga sama.
Abu na ƙarshe, ita kanta wannan
jiha, kamar yadda na yi bayani, wannan miliyan 12,000 na ƙaramar hukumar Tofa. To ita kuma gwamnatin jiha da haɗin gwiwar ƙananan hukumomi sun sami zunzurutun kuɗi malala da biliyan 386. Shin waɗannan kuɗaɗe ma gwamnatin jihar me ta yi muku da shi? Wannan shine abin tambaya. A ƙarshe, aikin gwamnati ya lalace. Iyalai sun shiga cikin aikin gwamnati. Yau za ku ji an ce Gwaggo ita ce gwamna a jihar Kano. Shin al'ummar jihar Kano, al'ummar Tofa sun zaɓi Gwaggo ne ta zama ita ce gwamna ko ku? Muna Allah wadai rantsuwa ce su ne za su yi mulki a wannan jiha. Muna gaya muku, muna yi muku alkawari ba matanmu ba za su zama su ne gwamnoni a jihar Kano ba. Babu ofishin 'ya'yan gwamna waɗanda za su zo suna Ƙaho suna ‘ya'ya bane. Daga wannan lokaci, in Allah da an yanke wannan, babu shi a jihar Kano. NNPP saboda mutane wanda suka rasa rayukansu mu da muka rage, muna addu'a Allah Ubangiji Allah ya kai mu rana ta wannan shekara, wata da rana wanda za sanata da 'yan majalisu a matakin shugabanni na wannan shekara, insha Allah. Mun gode, salamu alaikum.